Kuma jarabawa ba ma gare ku, ina tausaya wanda yake da yaya mata yanzu, hankalinsa yana kansu, ya ga cewa ya musu tarbiyya, ya ba su ilimi, ya kuma aurar da su. Aurarwan ma sai ka ba na kirki sannan hankalinka zai kwanta. Domin ka ba ba na kirki ba, kullum kai kanka akan hanya kai. Na ko wanda ya ce min ya aurar da 'ya'yansa uku, ya ce wallahi malam, yanzu ni ne kullum lallashin mazan nake, ni nake kai abinci gidan, ni nake ba da kuɗin data ma don a riƙe musu. Da mazan kuɗin data ya ƙare sai su koro matan, sai na mai da suna ba da haƙuri. Yake yanzu na aurar da su ɗin dan na huta. Ita amma wallahi malam ban yi sa'a su kai ba. To kun ga za mu yi muku addu'a kuma za mu ba ku shawara. Addu'a shine Allah kawo sauƙi, Allah kawo muku maza na gari, ba wai kawai auren ba. Ta iya yiwa wannan jinkirin akwai wani alheri a ciki. Allah yana muku wani shiri ne na musamman, ya kawo muku mutane masu mutunci, masu addini, masu tarbiyya, masu manufa da za su aure ku. Muna fatan wannan shirin Allah yake muku. Don yadda kuka ci haddace Qur'ani, kuna da uba na kirki, kuna da tarbiyya, kuna da kaza, to wannan insha Allah ba za ku tozarta ba. Ku ci gaba da tsare mutuncinku da na mahaifinku, Allah zai kawo muku mafita. Shawarar shine, wasu lokutan gaskiya da rashin tayi akan ba'ara. Tsarin yadda muka ɗauko aure a ƙasa Hausa, kullum jira kake sai wani ya zo ya ce yana son yarka. To a musulunci ko hanya aure guda huɗu ce. Hanya ta farko shi ɗin ai wani ma bai san ki haddace Qur'anin ba, bai san kina da tarbiyyan ba, bai san ki ba ma, bai ma san ba ki da auren ba, bai ma san duk waɗannan halin ba. Kuma ta yiwa kullum sai an rubuto min takarda a wajen tafsiri, malam ka roƙa mana dan Allah, Allah ya bani mace ta gari. Ta yiwa bai sani ba, bai ma san da zai samu tagarin ba. Wata tana nan tana roƙo Allah ba ta miji na gari, ba ta san da za ta samu miji na garin ba. Kun ga ashe buɗe wannan guidance and counseling da muka ce School for Marriage Counseling da muke buɗewa zai taimaka wajen wannan abu a jami'o'i da makarantu. Kamar yanzu wannan baban namu, Associate Professor Ibrahim Tahir, zai iya buɗe wannan makarantar ta Seeking Marriage, ko kuma irin su Qiran.com, ko kuma a cikin makarantar da ake koyar da auratayya, ya zama cewa duk wanda yake son zai aure mutumin kirki ya zo ya gaya masa, wacce za a yi aure da ita mutumiyar kirki a zo a gaya mata. In ya so ta hanyar nan zai iya tacewa, domin duk wanda ya zama ya yi hanya an yi aure, shi ma ya samu lada. Abin da yasa nace muku hanya huɗu, akwai hanyar da kai za ka gani ka ce kana so, game da Jabir dan Abdullahi ke faɗa hadisin Abu Dawud cewa na kasance in zan auri wata yarinya nakan makale in kalle ta, in kalle ta, in kalle ta domin in gan ta yi min in je aure ta. Sannan hanya ta biyu shine ita din in ta ga wanda take so, ai ba laifi ita ma ta gaya masa tana son sa ko? Saboda hadisin Bukhari da ainihin wato wata ta zo ta ce ya Rasulullah, na baka kaina ko ina son ka ko kaza ko kaza. Kaga ashe akwai wannan hanyar ma a musulunci. Hanya ta uku shi ce hanyar wani ya haɗa, kamar yadda Khawlatu bintu Hakim ta gano wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wato abin nan wato Sauda da Aisha bayan rasuwar matarsa Nana Khadija. Ta ce ya Rasulullah, na gano maka mata guda biyu, ɗaya budurwa ɗaya bazawara. Duk kuma sun yi wannan ƴar masoyinka ce sai na Abubakar, waccan kuma ta yi imani da kai, danginta ba wanda ya musulunta, mijinta kuma ya rasu. Da za ka aure ta ya Rasulullah, za ka rage mata damuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wato aure su su biyun, da Nana Aisha da Nana Sauda, kusan lokaci guda aka yi auren su. Duk da Nana Sauda ta riga Nana Aisha tarewa. To kun ga wannan wata ce ta hanya aka yi auren. Sannan uba zai iya zuwa da kansa nemo yarsa aure, kamar yadda Sayyidina Umar lokacin da Hafsa mijinta ya rasu ya tafi wajen Sayyidina Usman ya ce masa ‘yata ta gama ta kaba, in kana so na baka. Ya ce ba ni lokaci in yi shawara. Bayan lokaci ya ce da Allah ka yi haƙuri, ta bayyana a gare ni, ba sai na yi aure yanzu ba. Ya je samu Sayyidina Abubakar ya ce masa akwai ‘yata Hafsa na baka ita. Ya yi shiru bai bashi amsa ba. Bayan kwana biyu sai manzo Allah ya aure ta. Bayan manzo Allah ya aure ta sai kuma suka haɗu, sai ya ce rannan kamun magana yarka ka ji ban ce komai ba. Ya ce haka ne ko ban ji daɗi ba. Ya ce to manzon Allah ya gaya mun zai aure ta, shi yasa kar na faɗi sirrinsa, shi yasa na yi shiru. In bai aure ta ba ni zan shigo in aure ta. Kun ga a nan iyaye na kirki suna nemo wa ‘ya'yansu maza na gari. Wanda kuma yanzu kusan zigar da ake wa mata cewa wai duk auren da baba ya shiga wai ba auren soyayya ba ne. Saboda duk irin kirkin miji wai in dai uba ne ya kawo shi to ba auren so ba ne. So a baki ki je kan hanya ki zaɓi wani mugun makaryaci wanda dama yanzu akwai application yana nan, wato message 10,000 ne na ƙarya.
A wani application ne kai sacin za ka same shi yana nan, wane ne abin ɗin soyayya, 10,000 zai sauke a wayarsa, kullum ya tura miki uku, ya rikita ki, ya hautsina ki, ya wargaza ki, yana duk kuma application ne ya ɗauko shi ma na waya yake tura miki. Ba turancinsa ba ne, ba larabcinsa ba ne, ba hausarsa bace, amma ya rikita ki kin kasa bacci, shi kuma yana can yana baccinsa. Ya ce in bai ganki ba zai mutu, kuma yana nan yana bacci. Ya wacce ya ganki zai kaza, kuma ƙarya yake. Saboda ka irin wannan kuka fi so. To sai ka ga shi kuma ba shi da sana'a, ba shi da aiki, bai gama karatu, bai samu sana'a ba. To ƙarshe sai kin ga an yi auren ba ci ba sha, ga duka, ga fasikanci, ga shiga waya, ga abubuwa daban-daban, wanda kuma kes ɗin ma waya kaɗai na ɗauko muku shi fayil ɗin na fara gaya muku mazan da suke tuhumar matansu, matan da suke tuhumar mazansu, waɗanda suka kama mazansu, waɗanda suka kama matansu, ana cikin gidan ana alaƙa da wani, ana waje ana alaƙa da wani, mazan da matan duka ana samun masu irin wannan matsalar. To haka shawara ta kenan, a yi amfani da waɗannan makarantu da nake ta kira a buɗe a ko'ina, maganan wato makarantun koyar da auratayya da ba da shawarwari ga ma'aurata, domin auren da ya riga ya zama dole, dole a yi shi, dole a tafi da shi. To kuma ana yin sa da jahilci. Yanzu mu yanzu duk wanda zai aure sai masa course na wata 6, a na sati 6. Za su zo mazan, akwai maza da za su yi musu course kwasa-kwasai, shin me ya aure, wa ya kamata ya aure, me hukuncin yin aure, wanda ya zama wajibi ya yi, mustahabbi ya yi, makaruhi ya yi, ja'izi ya yi, haramun ma. Malamai sun kawo wanda haramun ne ya aure, sun kawo wanda wajibi ne a yi masa karo-karo a aurar da shi ko da ƙarfin tsiya. Akwai kuma wanda mustahabbi ne ya aure, akwai wanda makaruhi ne ya aure, akwai wanda ja'izi ya aure. Sai mu musu sharhi manufofin aure, hikimomin aure, fa'idodin aure, nauye-nauyen aure, haƙƙin miji akan mata, haƙƙin mata akan miji, haƙƙin tarayya, duk sai mu bayyana musu. Sai kaga ainihin mutum ya fita an bai certificate. Nan gaba ma insha Allah za mu kai martabar da in ka zo neman aure sai babanta ya ce ina certificate ɗinka. Ka je wajen Profesa Tahir ya maka interview, ina certificate ɗinka na malamai da suka baka, wanda suka baka shaidan a baka mata. Sai ta kai wannan lokacin, muna fatan haka. Nan gaba idan mutum ya zo sai kin tambaye shi ina status ɗinka na lafiya, ina abin nan ɗinka na kaje makaranta ka koyi aure, ke ma ina naki. Sai an bayar da kwafi original an gani cewa lalle ya je makaranta an koya masa aure, lalle ta je an mata kwasa-kwasan aure, lalle ta je an bincika lafiyarta, lalle ya je an bincika lafiyarsa. Sai kuma a shiga gaba a yi bincike, a taimaka wa iyaye. Na je Jidda na ga wata jam'iyya sunanta Jam'iyyatu Musa'adati Shabab Lizawaj, wanda ta hanyar su nema wata ran shekaru kusan goma sha kusan 2011, nawa kenan yanzu, shekara 13 kenan ko. A lokacin na je muka shirya da su, muka ga yadda suke tsarin azzawajin jama'i, auren gayya gamayya. Daga nan ne na fara ɗauko wannan tunanin na auren gata ko auren zaurawa, wanda yanzu haka mun aurar da mata sama da 10,000 ƙarƙashin wannan tsari. Kuma duk muna da sunayensu da certificate ɗinsu da lafi da situation na lafiyarsu, duka muna da shi a rubuce. Kuma wannan abin ya fantsama zai zama nan gaba ana ba da wannan course. Fatan mu ma nan gaba ya zama ma akwai an yi tsarin curriculum a cikin makarantunmu tun daga jami'o'i zuwa manyan makarantu, ana ma koyar da auren. Zaman subject ne mai zaman kansa aure. Tunda dai za a yi shi, to kamata ya fara koyar da shi a ilimance. Mace ta san haƙƙinta, miji ya san haƙƙinsa, su san haƙƙin tarayya, su san ya ake haihuwa, ya ake renon yara, ya ake kula da yara, ya ake yin in za a yi tsarin iyali, ya ake yi in za a dakatar da haihuwa, ya ake yi in za a kiyaye lafiya, ya ake yi. Su san haƙƙoƙin auren da tarbiyyar yara tun kafin a shige shi. Amma shiga aure da jahilci yana cewa abin da ya kawo mana wannan matsala. To haka wannan wacce ta rubuta wannan wasiƙa ta yi ƙoƙari ta samu Profesa Tahir, za mu magana da shi. Insha Allahu za mu yi ƙoƙari wasu waɗannan matasan da kuke ganin su ɗin nan za mu tantance insha Allahu. Duk za mu aurar da ku da izinin Allah ta'ala. Za mu samu muku ustazan nan masu gemun da kuke gani ya sha an taje shi sosai, masu aikin da sana'a. Kai ko ba kwa so? Wai tsoro yake ji, wai matarsa tana kusa tana ji. Aba Ustaz, ni gemun na kusa kalla. Doki hajiya ki haƙuri, ni ne na faɗi wannan ba shi ya faɗa ba.
Kar ki je ki ƙi masa abin da ake kiransa na buɗe bakin nan. Kar ki je ki kasa yi masa abincin buɗe baki. Ni na faɗa, ba shi ya faɗa ba, kuma misali na bayar da shi, ba ina nufin lalle sai shi ba. Yawwa, kaga na kare ka ko?